Shi kwata-kwata wannan benayen aka zo aka yi. Ba za ka zo ka wanda sai ka kawo kayan aiki, ba za ka ce kowa ya ba sai ka ɗauki malamai, sai ka koyar da malamai. Duk waɗannan abubuwa su muka ɗauka muka yi, muka kawo level ɗin da a sanin mu, kuma muna da record a ma'aikatar ilimi, babu yaron da ya shiga ya kamata ya shiga firamare da bai samu gurbi ba. Muna da record da babu wani yaro da ya gama firamare bai samu sakandaren da zai tafi ba. Muna da record kafin mu tafi wanda ke duk yaran mu, wanda ma shi ne ma wannan shirman da yake a gurin, shi ne ciyaman na tafiyar da ɗebo yara a tura su manyan makarantu. Abin da ta ɗebo su, babu wani yaro a saninmu wanda yake yana da buƙatu mai tafi jami'a da bai tafi jami'a ba, sai dai wanda baya so ko wanda bai kawo kansa ba. So abu ne ake yin daki daki daki, ba rana ya kawai dan an zaɓe ka shikenan sai ka zo ba. Amma ina son tabbatar maka da cewar da Allah ya sa wannan gwamnati ta tafi da tsarin da muka zo da shi a shekara ta 2015, kowane lokaci aka ce mun fara, ai gini ne aka yi dama. An kai kan matsayin da ko ina an kawo gine-gine, an kawo tsare-tsare, an koyar da malamai, malaman da ya kamata ake korarsa waɗansu jihohin sama da 20,000, mun kai su makarantu kyauta, mun ba su kuɗi, mun yi komai su koya su sake dawowa. Mun ɗauki malamai technical schools ɗin nan, mun ɗauki duk wani tsohon malami wanda yake zai iya koyarwa a sababbin technical nan da muka yi 22 wanda muka fara buɗewa. Mun ɗauko duk wani wanda yake da digiri a wannan ɓangare ko diploma ko NCE. Ai ake daki daki ake an kai wannan matsayin, amma suna zuwa suka je suka tsaya cik. Muna zaton ma tsayawar matsala ne, suka zabga ribas. Makarantun da ma muka gina ba a buɗe ba, sana a gina sababbi, duk ga suna kukkulle. Ta ina za ka ce kowa ya zo makaranta an buka buɗe makaranta, in ban da ƙarya da waɗansu suna zaton yaudara ita ce siyasa.
Ba ka ganin ribas ɗin da aka yi, watakila an gano lauje a cikin naɗi, shi yasa aka yi ribas don a gyara abubuwa?
Wani za a faɗe shi mana, an abubuwan nan duk wani abu mu dai abin da ke shafe mu ne akan tebur yake. Duk wannan abubuwan da muke gaya maka duk suna na.
Wancan batu da kake na sun goge Kwankwasiya, shi fa gwamna ya ce ba dalilin da wani zai zo ya sa alamarsa akan kayan al'ummar jihar Kano.
Ya je ya goge na Buhari nan da ya sa ETF. A yanzu suna nan a ko'ina ana sa ETF, ETF. Da akwai PTF. PTF shine wanda aka yi lokacin Abacha, lokacin Buhari. Akwai ETF wanda ake rubuta har yanzu ana nan. Akwai SDG din ka je makarantun suna gani. Kuma shi ya dan da bai da abin da zai rubuta ne, shi yasa bai rubuta ba. Da aka zo ba gani ba wannan doguwar gadar nan da muka yi ta Sabon Gari, na rubuta wani ya rubuta sunansa. Sai da mutane suka yi ta ihu, sata aiki a da rana.
Sani ba ko watakila wani ne ya rubuta ba da yawunsa.
To mu da aka sa Kwankwasiya yanzu, kila ba ka zata wannan ya rubuta ba da sunan mu ba. Ai duk abubuwa ne waɗanda suke ya kamata mai hankali ya hankali. Don ka zo ka goge yanzu duk wannan banda farin jini da daraja ba abin da ya ƙara mana. Abin da mutane suke cewa kai kai naka mana. Ina ginin yake a wace makarantar? Duk sanda muka zaga kamfen nan ga makarantun mu nan manya manya technical school, School for Islamic Studies, wai za a hana bara. Sai da za ka hana bara, ai su ba za ka hana bara ba sai ka ɗauko kayi tsarin da yaran za su tafi. Su suke cewa akwai yaro miliyan 3 a Kano almajiri. Ina za ka sa? Ina sabon gini? Kaga sabon gini? Banda gine-gine da muka yi wannan manya-manyan da ƙanana. CNC ba kuɗin da ba su ba, sun tafi sun je sun gyara azuzuwa a ƙauyuka da garuruwa da cikin garin nan. An da aka zo kamar yaƙi aka fito da shi, sai da aka kai matsayin da ma za a ce yara lalle lalle ku fito. Domin ka fito yanzu akwai makaranta da aka haska, ina jin kowa Ungwaggo ne, yara kamar sabin a cikin aji. Ina kujerun ke? Kai kaje wannan ku aka sa kujera? Kaje ka ga littafin da aka saya? Malamai suna nan suna ta fama da matsaloli iri-iri, babu training, babu retraining. Makarantun sakandare sai ka ba da cin hanci za a kai ka inda za a je a kai ka. An je an sa masu manyan laifuffuka, duk waɗanda suke za a ba su, musamman mata, za a kai su wani guri sai an je an yi maganganu da waɗansu abubuwa. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa kyau, shugabanni bai kamata su sa kansu a ciki ba.
Amma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a idan aka duba lissafin ayyukan da gwamnatin jihar Kano ta yi, ka ce ba a gaje ka ta ɓangaren ilimi ba, an ba da ilimi kyauta, an kyautata shi, an ba da kuɗin gudanarwa. Ka ce ba a gaje ka ta ayyukan raya ƙasa ba, An yi gadojin sama da na ƙasa bila adadin, gasu nan al'ummar jihar Kano suna mora kamar yadda kai ma ka zo ka yi. Ka ce ba an kashe fitilu, gari ya zama daji. An zo yanzu an raya fitilu, ana zuba musu mai, al'umma suna ganin haske. To baka ganin watakila ka yaba wa gwamnati cewa ta gado ga ta wani ɓangaren kuma kai mata fa ayyuka?
Su ba na jin dariya za su yi maka wani abu. Ka ga shi mutum abin za ka faɗa nasa na gaskiya ya ga kamar haka ne. Ai matsalar da mutane da su gane ba, in dai aka yi kuskure zuciyarta ba kyau, ba ka son jama'a, to ran da ka shiga harkar shugabanci to komai ya lalace. Ai farkon kana son al'ummarka, ya za ka yi ka taimaka musu, ya za a yi ka yi abin da za su samu sauƙi. Amma in ka zo da wata gilla na cewa sai ka matsanta wa al'umma, yanzu irin halin da muke ciki, in ka duba wani sashi ne na jihar Kano yanzu yake zaune lafiya? Yan kasuwa, ka duba halin da ake ciki na rashin isu, ina ma kuɗin suke yanzu? Ko mu da muke siyasa da yawa suna zuwa suna gaya mu, wanda da za ka ɗauki ₦10,000 ka bashi, zan ka bashi 1,000 sai ya rawar banjo saboda daɗi, domin ya san babu. Ka je kasuwannin mu duka gani daga inda suka ji ɗazu mun je ko mun zaga nan gaishe gaishe, sannan an zo wani fili wanda ake da filin parking ɗin nan da ake yi, sun sa wani ginin banza a gurin, wanda wannan da su aka zana zanen nan, gashi Abba Gida Gida yana zaune. Ina nan a Ministry of Works. Tsari ne nan na yanda za a zo mutane, tun dole mutane ba za su zo su yi sayayya ba inda za su shiga mota ba, ba za su yi sayayya ba inda za su ɗora kaya ba. A nan za a zo a yi gada ta musamman irin wacce aka tasha huci ɗin nan, a ɗora yanda yake a ɗakin nan Ibrahim Taiwo ta ƙarƙashin gada za ka bi motoci su yi fakin a sama, ƙasa manyan motoci irin su kanta ɗin nan da sauransu su je su ɗauki kaya da ka ɗebo daga cikin wannan kasuwa. Duk an bi an gini, kuma ba wani abu na son zuciya ne, sayarwa suka yi, ba wai wani abin kirki ne aka ba mutane su je su yi wani abu wanda ya taimaki al'umma ba. Ai ba haka ake ba. Kullum muna gaya musu, in kuna so ku yi irin wannan birni, yin birni a wurin hukuma ba wani abu ba ne. Kano din ba cewa da ba cewa ake ba, ba gari ba dajin Allah, yanzu gashi ya zama gwanin sha'awa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa waɗanda suke na kasuwanci an kashe, ma'aikatan gwamnati, famanan sakatarori, daraktoci, kowa an zuba masa karan tsana, an zubar da waɗansu, wasu na an cewa an musu ritaya, ko darakta ne ko deputy darakta. Sarakuna gashi nan sun zo, an shiga an je an fatattaka tsarin da yake sama da shekara 1000 shi kaɗai.
Amma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba ka ganin kai kanka a karan kanka ka samu ci gaba da ka faɗo a masarautar Ƙaraye? Da kana Kano da an cunkushe, yanzu an raba masarautun, kai ma ka fito a wata masarauta daban.
To gaji kai da in kai tambaya ka jare maka dariya, ka san kana da matsala. Ina maganar ci gaba saboda Allah? Ai shi yanzu duniya inda ake zuwa ai haɗuwa ake yi a yi ƙarfi. Yanzu ka ga Ingila nan tana so ta fita daga cikin European Union, ka dubi kaiwa da gaba da baya da ake yi, saboda ai haɗuwa shi ne. Ai yanzu ba ma wai Kano ba, ba ma masarautar Kano ba, a Najeriya ma so ake yi a haɗu, a zo da waɗansu ƙasashen a zo a haɗu da su, yanda yake za a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu nasara. Wannan shi ake yi. In ka zo ka rusa sarauta da sai da shugaban ƙasar Gini ya zo ya kai shi bikin mana da kake ko ƙara ai kai shi zai tafi ya je ya kai shi, manya suka kira suka ce kai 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 mana wannan haukar, wai sha nan tsaro, wai ce gura ka ga tsaro, kana da sojoji, kana da yan sanda, kana yi za ka ga tsaro, za ka kai shi kauye, ta muka je ka kai shi cikin birni ya je ga sarkin Kano, dole ya taho. Su shi na hauka, su suna hauka da shugabannin ƙasar, za ka tafi ka je ka kai shi wani Ƙaraye, ko ka je ka kai shi musu, ko ka je ka kai shi ina. Kuma wannan sarakuna duk an riga an hargitsa lissafin su tuntuni, su ma ta kansu suke yi a tsarin da muke da shi yanzu, tsarin mulki. Babu wani ci gaban za ka je ka ce ka kai Rano ko ka je Ƙaraye ko ka je wani gari ka kai musu sarki. Ko ba shi sarki baya bohol, sarki baya aji, sarki baya makarantu, baya kai yara ko ina. Shi ma ta kan sarki a bashi dan bajet ɗinsa gyara gidansa ma ya zauna lafiya.
Sannan ka je ka ɗaukan, ka je ka so ka tafi motocin da ya kamata, asibitocin ba motoci, yaranmu da suke zuwa makarantu, yan mata da muka saya manyan motoci duk sun mutu. Ka je ka gyara, ka je ka tafi, ka je ka kai wa sarki gorori da kokara, kana haka cocilan da daddare. Ka taɓa ganin ta sarautar kirki da ake da daddare can da kake a duniya? Ai ba ta sarauta abin da ake da sannan muka samu dama haka na sarkin Kano. Kai ka je coronation ko ka je ka ga mutanen da suka zo ƙasashen duniya iri iri, mutane kala iri iri, addini iri iri, kowa iri iri. Mutane sun zo za a naɗa mai daraja, ƙasa mai daraja. Amma shi ke rana ɗaya sai ka zo ka ce a kai sai ka ɗauki gatari ka daddatsa kamar Ingilishi ka yanyanka, saboda haka yanzu za a yi sarauta. Ai ba haka ake yi ba. In ma sarautar za ka yi, sai ka tambayi mutanen da kake shugabantaka, ka fito da wani tsari a jiya, nemi ra'ayin mutane. Amma kawai cikin dare ka kira tarkace mutane sun je, ku je ku rubuta takarda ku kai wa yan majalisa. Yan majalisa kuma ka san inda ake yunwa a majalisa da rashin daraja. Sun tafi an ba su kuɗi gogogogogo, sun tafi sun je sun yi doka, dokar ƙarya, wanda ran da gwamnatin kirki ba ta karɓa ba ma sai an ɗaga kai ba ma, tun kafin ma ka a rantsar da kai ta ruguje. Don ba su da wani amfani kayan wannan abin nan. So muke mu zo mu haɗa kai. Yanzu sarakunan jihar nan an ji an haɗa masifa a cikinsu, an cire wannan, an yi waye, mutane suke zaune lafiya, mutane suke ƙaunar mu, mafi yawan mu fa wannan da kake faɗa wannan sarakunan, ina tabbatar maka biyan Kwankwasiya ne. Ka je ka dasa musu tsiya, ɗan uwa da ɗan uwa ana gaba. Sarki da za ka zo burinsa ya gama sai rayu kai yake so Allah ya karɓi rayuwarsa. Su da kansu yanzu saboda masifa wannan gwamnatin suke cikawa, su ce ba sa yi, wani zo karɓa, waɗansu an cire su duk akan ne. Kai da ka zo ka nemo mutane sauƙi, a zauna lafiya, mutane su soka, ka ji daɗi, ka gama ka dawo kana alfahari, ana alfahari da kai. Shi kenan sai ka kawo duk aikinka kullum ka je ka ɗiga tsiya a kowane ɓangare na rayuwa. Yanzu ɗan siyasa guda nawa ya kashe a cikin wannan 2019?
A siyasance ke.
Siyasance mana. A mutum ne ya kashe a zaɓen mutuwa ma ta gaskiyar ma mutum ne ya kashe a zaɓen na biyu. Suka suna na wanda suka rasa rayukansu, muna da rekod. So duk wannan abubuwa ne wanda suke ne burin ka ne. Fijo ya zama wato shi ita kaɗai ce magana a jihar Kano. Ne ke sa ai magana ilimi, kuma ilimi a yi shi na gaskiya. Yanzu labarin.